Sashen Hausa na BBC, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Bayan shugaba Trump ya buƙaci a rufe filayen jirgin saman Venezuela. Ukraine ta kai hari akan tankokin man Rasha a tekun Bahar Aswad. A Najeriya kuwa, shugaba Tinubu ya aikewa majalisar dattawa sunayen mutanen da yake fatan naɗawa jakadun ƙasar. To muna kuma ɗauke da filin amsoshin takardunku, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Shugaba Trump ya buƙaci a rufe dukkan filayen jirgin sama na ciki da kuma gefen Venezuela. A wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce yana gargaɗin ne ga matuƙa jirgin sama da kuma masu safarar miyagun ƙwayoyi, har ma da masu safarar mutane. Shugaban Amurkan dai bai fayyace matakin da zai ɗauka ba idan har ba a yi biyayya ga umarnin nasa ba.
There is this growing tension around airlines because obviously when the United
Wakilin BBC ya ce akwai fargaba tana da ke karuwa tsakanin kamfanonin sufurin jiragen sama saboda a bayyane take lokacin da Amurka ta gargaɗin cewa kada su shiga Venezuela, babu wanda ya ɗauki gargaɗin da muhimmanci. Amurka ta jibge katafaren jirgin ruwanta na yaƙi a gabar tekun Venezuela, inda take ikirarin yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. Bidiyon da aka yada ya nuna hare-haren da ake zargin dakarun Ukraine sun kai akan wasu tankoki biyu na mai a tekun Bahar Aswad, waɗanda ake zargin na sojin Rasha ne. An kai hare-haren ne a jiya Juma'a a wani lamari da kafafen yada labaran Ukraine suka ce aikin haɗin gwiwa ne tsakanin dakarun ƙasa da kuma na ruwan ƙasar. Babu dai cikakken rahoton akan barnar da hare-haren suka aikata. Tun da farko dai kamfanonin jigilar mai sun bayar da shawarar dakatar da ayyukansu saboda harin da suka ce suna fama da shi akan tekun ruwan. Papa Roma Leo ya halarci taron ibada a babbar cocin birnin Istanbul a Turkiyya. Banyan limaman cocin ne suka tarbi Papa Roman.
He is telling Turkey's Catholics to forge bonds of unity with other
Wakiliyar BBC ta ce yana kira ga mabiya ɗariƙar Katolika a Turkiyya su samar da yanayin haɗin kai tsakaninsu da sauran Kiristoci da ma mabiya sauran addinai. A karon farko kuma babban limamin Katolikan ya kai ziyara ga musulman Turkiyya a cikin masallatai. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Afirka ta Kudu sun kama wasu mutum huɗu da ake zargi da yunkurin tafiya Rasha domin shiga yaƙin da ƙasar ke yi da Ukraine. Kakakin 'yan sandan ƙasar ya ce an kama mutanen ne a filin jirgin sama na birnin Johannesburg, yayin da suke shirin hawa jirgi zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kafin su wuce Rasha. Masu bincike sun ce wata mata 'yar Afirka ta Kudu ce ta shirya masu tafiyar da kuma yadda za a ɗauke su aikin soja a Rashan. Kamar na zuwa ne bayan da 'yar tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ta yi murabus daga majalisar dokokin ƙasar saboda zargin ta taimakawa wasu 'yan ƙasar 17 da suka shiga sojan haya domin taimakawa Rasha a yaƙin da take da Ukraine. Jamhuriyar Congo ta ce hambararren shugaban ƙasar Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo ya isa Brazzaville, babban birnin ƙasar. Wata majiyar gwamnati ta ce ya isa Congo ne a cikin wani jirgin da aka yi shata daga Senegal. Sojojin da suka hambarar da Mr. Embalo sun sake shi bayan da ƙungiyar tarayyar, wato ƙungiyar ECOWAS, ta shiga tsakani. Ƙungiyar ECOWAS da Tarayyar Afirka sun yi Allah wadai da juyin mulkin, wanda suka ce koma baya ne ga turbar dimokuraɗiyya. Ƙungiyoyin fararen hula sun zargi Mr. Embalo da kitsa abin da ya faru da shi domin hana a sanar da sakamakon zaɓe, wanda suka ikirarin ya yi hasashen zai faɗi a zaɓen. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa Majalisar Dattawan ƙasar sunayen mutum 32 na waɗanda yake fatan naɗawa mukamin jakadu, kwanaki kaɗan bayan da ya miƙa wasu sunayen na mutum uku. Shugaba Tinubu na neman Majalisar Dattawan ta amince da naɗin waɗanda ya aika mata sunayensu ne domin zama jakadun Najeriya a ƙasashe daban-daban.
Ga ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wata sanarwa da ta fito daga Bayo Onanuga, mai bayar da shawara na musamman ga shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai, ta ce kashi na biyu na sunayen 32 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa majalisar dattawan ƙasar ya ƙunshi ƙwararrun ma'aikatan jakadanci 15 da kuma wasu 17 da aka naɗa a mukaman na jakadanci. Cikin waɗanda ke jiran a tabbatar da naɗinsu a matsayin jakadun Najeriya kuwa akwai barista Ogbonnaya Kalu daga jihar Abia, da wani tsohon mataimaki na musamman na shugaban ƙasa Reno Omokri, da kuma tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC Mahmud Yakubu, da uwar gidan tsohon gwamnan jihar Ekiti Erelu Angela Adebayo, da kuma majalisar dattawan ta amince da naɗin su a makaman jakadancin, waɗanda suka hada da ambasada Ayodele Oke daga jihar Oyo, da ambasada Amin Muhammad Dalhatu daga jihar Jigawa, da kuma Kanar Latif Kayode Are mai ritaya daga jihar Ogun, waɗanda ake sa ran za a tura su ƙasashen Birtaniya ko Amurka ko kuma Faransa bayan tabbatar da naɗin nasu. Shugaban na Najeriya ya kuma bayar da tabbacin nan ba da daɗewa ba za a bayyana ƙarin sunayen waɗanda za a naɗa a mukaman na jakadanci. Naɗe-naɗen jakadun na Najeriya dai na zuwa ne bayan kwashe lokaci mai tsawo ana dakon su, al'amarin da ya jawo cece kuce sakamakon illolin da masana harkokin diflomasiya ke ganin jinkirin yana ta haifarwa ga ƙasar a hulɗoɗinta da ƙasashen duniya da dama.
To a gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto. Yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Zubairu Ahmad ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin amsoshin takardunku na wannan makon. To za mu fara shirin ne da tambayar Usman Fofore da ke cewa a tambaya mana masana me ke kawo ɗemuwa ko kuma ɗimuwa sai mutum ya ga alƙibla ta sauya masa, gabas ta koma yamma. To idan Usman Fofore na kusa, abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza ya tuntuɓi Dr. Shamsuddin Abdulsalam na sashen kulawa da lafiyar ƙwaƙwalwa a asibitin tarayya ta Barnawa da ke Kaduna.
Ita ƙwaƙwalwa matattara ce ta bayanai inda ake tace bayanai, ake sarrafa su, sannan kuma ake adana bayanan. Duk wani bayani wanda zai shiga cikin ƙwaƙwalwa, idan ya kasance mutum ya ba da kulawa, ya sa nazari wajen lokacin da yake ta'amali da wannan bayani, ko kuma ya kasance cewa a daidai wannan lokaci mutum yana maimaita wannan bayani, hakan yakan taimaka wa ƙwaƙwalwa wajen adana wannan bayani. Misali, ta fuskar karatu ne yake yi, ko kuwa ana gaya mai wani zance ne. Idan abubuwa da yawa suna shiga kwakwalwar a daidai wannan lokaci, wannan zai iya jawowa ya kasance cewa wannan bayani ba a adana shi yadda ya kamata ba, mutum kuma yakan manta nan da nan. Haka zalika ya kasance idan ƙwaƙwalwa ba ta samun hutun da ya kamace ta, misali mutum ko kuma bayanai ya samu rauni, nan da nan sai ga mutum ya manta. Dalilai irin waɗannan da kuma waɗansu dalilai wanda zai iya kasancewa ma ya shafi lafiya ta ƙwaƙwalwa, ko misali kamar mutum ya taɓa samun buguwa, ko kuma mutum yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi waɗanda ake sha, ko irin na busawa ko irin na ƙwayoyi. Wani lokacin idan mutum yana ta'ammali da waɗannan, zai iya kasancewa nan da nan sai ya rinka manta abubuwa, sannan kuma ya rinka shiga cikin ɗimuwa.
Shin ko akwai wata illa da ɗimuwa ke haifarwa mutum?
Wato ba kowane lokaci ba ne ba idan mutum ya kasance cikin ɗimuwa ko mantuwa za a ce wannan mutum yana fama da matsala ta ƙwaƙwalwa. Wani lokacin mutum zai iya mantawa, zai yi abu kaza sai ya nufi abu kaza ya yi shi, ko zai je waje kaza sai ya nufi ta hanya wacce ba nan ya saba bi ba. Lokaci lokaci irin waɗannan abubuwan sukan faru, musamman idan ya kasance ƙwaƙwalwa tana sarrafa bayanai da dama, watakila mutum ya sa abubuwa da yawa a ran shi da yake so ya cimma, zai iya manta ya wani abin da ba shi bane ba. Amma idan hakan ya kasance yana faruwa ko da yaushe, ko a cikin yini, ko kuma a cikin sati, ko a cikin wata, to wannan kam yana da buƙatar mutum ya je asibiti a duba shi, zai iya kasancewa matsala ce ta ƙwaƙwalwa.
Likita, ɗimuwa na iya kama kowane irin mutum, kama daga yaro ko babba ko mace ko namiji?
Irin wannan matsala takan shafi mutane manya waɗanda shekarunsu suka ɗan tura haka.
Za ka ga cewa mutum da zarar an yi hira da shi nan da nan mutum ya manta, kuma ko da ce misali wani guri zai nufa ya je, misali sai ka ga mutum ya ɓata kan hanya.
Likita, a al'adance akan ce shan ruwan kaskon kaji ko na zabi ko guntun ruwan da kare ya sha ko saniya na maganin matsalar. Shin da gaske ne?
Wannan magana ce ake yi a al'adance, babu wannan a likitanci.
To a gaida Dr. Shamsuddin Abdulsalam na sashen kula da lafiyar ƙwaƙwalwa a asibitin tarayya ta Barnawa da ke Kaduna. Sai kuma tambayar Ahmad Haruna wanda ke son sanin tarihin Kaduna da kuma dalilin da yasa ake kiransa da suna garin gwamna ko kuma birnin gwamna. To na mika wannan tambaya ga Farfesa Shu'aibu Shehu Aliyu, masanin tarihi kuma wanda ya taɓa zama daraktan gidan tarihi na Arewa wanda aka fi sani da suna Arewa House.
To na farko dai ita kasan Kaduna gari ne wanda ke babu ita kafin zuwan turawan mulkin mallaka. Ko bayan zuwan turawan mulkin mallaka, Kaduna ba ta kasance headquarter na lardin Arewa ba sai bayan shekara 1913, lokacin a tunanin dawowa Kaduna. Shin turawa suka ci lardin nan da yaƙi, na farko sun zauna a Lokoja, daga baya suka dawo Zungeru, daga Zungeru suka dawo Jabba, to daga nan suka dawo Kaduna. To da suka dawo Kaduna, na farko ka san Kaduna takan ce lardi na headquarter lardin Arewa, wanda gwamna general na lardin Arewa ne yake zama. Da aka zo bayan turawan mulkin mallaka sun tafi, nan ne kuma kan ce headquarter na lardin Arewa gabaki ɗaya. Isa ake kiranta garin gwamna, wato gwamna da ke kula lura da yankin Arewa gabaki ɗaya yana Kaduna ne. To isa ake kiranta Kaduna garin gwamna.
To ko dokta, wannan shine yasa aka ga kamar a farko irin shi Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello da sauran wasu manyan Arewa suka zauna a nan Kaduna din saboda kasancewar ta hedikwata?
E, dama ita abin da kawo muka kenan. Kaga ta kasance a headquarter na lardin Arewa, abin da ake kira Northern Protectorate. Da aka zo aka kirkiro jihohi, kaga an kirkiro jihohi guda uku: lardin Arewa, lardin kudu maso yamma, lardin kudu maso gabas. Wa'annan daga lokacin da aka yi kundin tsarin mulki na Richard, wanda aka yi shi na 1946, wanda shi ne ya kawo jihohin da aka yi guda uku, wanda aka yi zaɓe na lardunan Arewa, lardin kudu maso yamma, wanda aka samu firimiya Sardauna kan shine firimiya na farko na lardin Arewa. Da aka zo aka samu yancin kai, ya ci gaba da zama firimiya na lardin Arewa. Sannan ko da aka yi mulki, ta ci gaba da zama lardin Arewa har lokacin da aka zo aka kirkiro jihohi guda 12, lokacin da Gowon ya ƙoƙarin haɗa kan Najeriya domin barazanar da 'yan kudu maso gabas suka yi zai su tsalle daga Najeriya.
Idan ka lura lardin Arewa yana da yawa, ko akwai wani abu da su tura mulkin mallaka suka yi la'akari da shi suka zaɓi Kaduna a matsayin hedikwata?
To na farko ka san dama na gaya maka sun zauna a Lokoja. A Lokoja bakin ruwa ne, nan ne suka fara zama. Lokacin da Lugard ya zo 1900 nan ya fara zama. Daga bisani saboda yanayin wajen akwai sauro, akwai kuɗin tsando, suka bari suka dawo Zungeru. Daga Zungeru ma wajen bai yi ba. Daga bisani kuma Jabba. To lokacin da Sardauna ya zo Kaduna, sai ga yanayin ƙasa, ga kogin ainihin Kaduna, wannan abin kira River Kaduna ɗin nan, wanda dama ka san ɗaya daga cikin abin da suke amfani da shi wajen yanayin hanya, ko mu ce access road. To sai aka ce ai yanayin kogin Kaduna ya ba da dama da za a iya ainihin kaiwa Lokoja, kuma za a iya samar da waɗansu ƙananan jiragen ruwa da za su iya tafiya. Sannan ga kuma yanayin garin yanayi mai kyan gaske. To kuma ɗaya kenan. Na uku kuma aka lura Kaduna kamar tana tsakiyar lardin Arewa, ko ina ka fito daga Arewa za ka shigo Kaduna ba tare da wahala ba. Wanda ya taso Kaduna zai daga Sokoto zai zo Kaduna, wanda ya taso daga Borno zai zo Kaduna, wanda ya taso daga Yola, wanda ya taso daga ainihin kudanci lokacin duka zai dawo Kaduna. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa su suka dawo da headquarter a Kaduna kenan. Kuma ta bunƙasa ba ta, amma a hankali ta zo aka dinga dawo da mutane suna dawowa har kan shi ta kasance cibiya, kuma ta kasance kowa yana alfahari ya zo ya gina gida. In dai dan arewa ne, burinsa ya zo Kaduna ya mallaki gida ko ya gina gida ko kuma ya zauna.
Har yanzu wasu gwamnonin Arewa da dattawan Arewa da sauransu suna tarukan su a Kaduna. Kamar me ya kawo hakan har yanzu?
Ai wancan tarihi ne da ya taso na kasancewanta tuntuntuni ita ce cibiyar lardin Arewa, kuma nan ne.
Mace za a yi mata kishiya ko za a yi mata wani abu ta shiga wani hauka haka, sai a ce tana bori. Idan yaro aka hana shi yin wani abu da yake so a yi, ya shiga birgima a ƙasa, sai a ce wane yana bori. Idan aka samu gyaɗa wacce bata yi sosai ba, aka ganta baka ba za ta iya ci, sai a ce borin gyaɗa. Idan tukunya ta taso ta yi tunziri ta fito ta ɓata jikinta ana talge, sai a ce tukunya tana bori. To waɗannan su ne kalmar bori a Hausa. Amma in aka zo bori a magani, su ne amfani da aljannu.
wajen neman biyan buƙata. Kafin zuwan addinin Musulunci a ƙasar Hausa ba a san Allah ba, ba a san manzo ba, don ba su zo ba. To 'yan bori su suka ɗauka aljannu su ne suka halicci kowa, wurinsu ake neman kowa, wajensu ake neman komai. To waɗanda suke hulɗa da su, suke neman yardar su, to wannan su ne 'yan bori.
To ta ya za a ce wannan shine cikakken ɗan bori yadda ya bambanta da wani da ke hayi haka?
An raba bori gida biyu mu a nazari a jami'a, akwai bori addini, akwai bori magani. Bori addini shine imani da cewa aljanni shine mai sawa, shine mai hanawa. To wannan itikadi kenan, wannan haramun ne, Musulunci ba zai yadda ba, an yi Allah guda biyu kenan. To wanda ya tafi akan wannan su ne wanda suka yi itikadin cewa aljani shine mai sawa, shine mai hanawa, shi zai yi ruwa, shi zai ba da lafiya, shi zai yi kaza, wannan bori addini kenan. Bori magani shine samun hanyoyin da za a bi ta hanyar ba da magani na sassaƙe-sassaƙe da jike-jike da turarurruka ta hanyar aljannu su bayar da wannan maganin da niyyar waraka. To wanda ya zauna yake karɓar mutane, yake girka, yake magana da aljannun ta hanyar da suke yi, ta hanyar ya fita daga hayyacinsa, ta hanyar ya ɗaure waɗansu zannuwa, ta hanyar ya samu waɗansu dabbobi a riƙe, wannan shi ake cewa ɗan bori. Duk wanda ya san harkar bori an san da garaya aka santa. Sun yi garaya amma aljannu suke kaɗawa da 'yan bori.
Kaga ana gaida su suna amsawa jika jika ko sai masu borin suli. Yanzu sai kaga sun.
A gaida Dr. Muhammad Tahar da amsar wannan tambaya ta Ali Baba, da kuma wannan tambayar ne muka zo ƙarshen shirin amsoshin takardunku na wannan makon. Yanzu a madadin abokin aiki na Abdullahi Bello da Ginza da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na BBC, Zubairu Ahmad da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya.
A gaida Zubairu Ahmad. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 12 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, ana iya sauraron hanya. Umaima Sani Abdulmumin ta zanta da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar akan abin da suke yi tun bayan karuwar hare-haren 'yan bindigar a ƙasar.
To, kin ce taɓarɓarewa, ba zan kira su taɓarɓarewa gaba ɗaya ba, abubuwa dai sun ɓaci na wani lokaci kuma insha Allah. Abin da ya faru a Borno State wata 2 da ya faru, mun samu sababbin hare-hare a wuraren da muke da sojoji, wato camps ɗinmu. Amma mun tsaya mun nutsu mun gano abin da ya faru kuma mun yi maganin wannan abin. Kuma na tabbatar yanzu duk wanda yake wannan yanki zai ce an daina kai hari a barikokinmu, sai dai a yi ambush. Shi ma ambush ɗin ya ragu, wato kwanton ɓauna shi ma ya ragu. Mutane suna da mantuwa ne. Idan aka kwana biyu shiru wani abu ya zo duk sai a girgiza. Lalle kam wata 2 da ya wuce mun sami matsaloli a Borno, amma sun fara saukowa. Kuma daman irin wannan yaƙin haka yake. A lokaci zuwa lokaci za a samu sauƙi, wani lokacin sai su banko wani abin da zai girgiza kowa a ƙasa. Kuma in kika dawo nan Northwest, shekara 2 kusan ba a ɗauki yaran makaranta ba. Cikin shekara 2 nan an ɗan sami sauƙin hare-hare a wurare da yawa. Cikin shekara 2 nan hanya Abuja zuwa Kaduna, Zaria zuwa Gusau, banda ɗan kwanan nan da aka samu 'yar matsala guda biyu, lafiya lau. Zaria zuwa Gusau ɗin nan in kika tuna kullum hari sau biyu sau uku ake kaiwa shekara 2 da ta wuce. Birnin Gwari ba ta biyuwa, amma yanzu tana biyuwa. Sai wannan abin da ya zo cikin sati ɗaya ko kwana 10 aka je aka kama mutane suna ibadarsu a coci.
A sarere.
Yau ba sai wuri a sarere. Kuma in kai kana so ka gadin wannan wuri tunda ba katanga, it means ko ta ina hanya ne. Ki gane ko? To amfanin katanga kenan. To amma sai ya zama yawanci yanzu a wasu jihayen ma Yanzu kana bin hanyar Kaduna zuwa ko makarantu za gani da yawa haka kawai haka na aka yi su, sai wasu suna ganin cewa idan aka ba dan kwangila ya gina makaranta, inda yayi ajuzuwan shikenan makaranta ta ƙare.
Baya ga matakin doguwar katanga, sai kuma me ka ce? Abubuwa guda huɗu.
Kuma baka in an yi katangan ya zama makarantar wurin shiga guda ɗaya ne.
Hanya, wato babbar ƙofar shiga makaranta.
Babbar ƙofar shiga. Bayan haka ya zama akwai masu gadi masu jini a jiki waɗanda yake an yi training ɗinsu, ba wanda kawai zai tura ƙofa a shiga ba, ba baba mai gadi ba. Mai gadi wanda aka yi training ɗin shi, akwai inda zaka zo ka wuce so ɗaya so biyu kana kallon gate ɗin, daga nan ya san cewa akwai danja, me wannan mutumin yake a nan wurin.
Sai kuma
Kuma yana da ƙarfin da zai iya ya buga wusur ko wani abun nan. Na uku kuma, su kansu malaman makarantan da yaran makarantan, akwai ɗan training ɗin da za a basu, ba kawai ya zama suna nan a zaune ba sai dai a kwashe su kaman kaji a tafi da su.
Wato matakan kare kai.
Matakan kare kai, wusur ne za a hura, a'a wani ƙararrawa ne za a hura, idan kun ji mun hura wusur sau uku, to duk kin ga wannan sai an yi training. Mataki na huɗu shine makarantun nan suna cikin garuruwa ne ko ƙauyuka. Dole sai an haɗa kai da su kuma mutanen ƙauye ɗin nan da mutanen wannan gari su sa ido akan makarantar nan. In kin kalli rayuwa ba
Zan sake dawa gare ka. Yanzu an shaida mana cewa muna tare da Dr. Aliyu Tilde, tsohon kwamishinan ilimi na jihar Bauchi. Dr. Aliyu Tilde, daga ɓangaren malamai ya kuke kallon wannan mataki na rarrafe makarantu saboda matsalar tsaro? Ko da yake na ga a kwanakin nan da muka yi tattauna da kai, kai kana goyon bayan wannan mataki.
Eh, ina goyon bayan wannan mataki, amma dai kafin nan, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina godiya da gayyata kuma ina sallama ga masu sauraron mu da ku masu gudanarwa. Idan mutum yana mukamin gudanar da ilimi a jiha ko ya taɓa yi ko kuma yana mukamin gwamna haka, to ya san tashin hankalin da ke cikin a ce a zo a ɗauki yara a tafi da su. Abu ne wanda babu gwamnati da za ta zauna a baya ta bar haka ya faru, muddin da akwai yadda za ta yi. To abun nan ya faro mana daga Boko Haram har aka zo ya tafi Northwest, arewa maso yamma kenan ko? Inda bandits su ma suke yi. To amma idan muka duba, abin ya ragu a 'yan shekarun baya-baya ɗin nan kaɗan. Sai dai ya sake dawa daga ambaton da aka yi cewa ana
Shugaban Amurka Donald Trump na gargaɗi akan batun kisan
ana da kisan ƙare dangi wa Kiristoci a Najeriya. Shi kenan sai kawai aka yi ta samun shiga makarantu. Idan kika duba na Kebbi, ai gwamnan ya yi tambaya, ya ce kafin su shigo su bandits ɗin, to an janye sojoji wanda suke gadin makarantar. Kin ga ashe gwamnatoci sun iya ƙoƙarin su har sun ba da sojoji suna gadin makarantun nan a wuraren da an san cewa ana da wannan annobar.
Na'am.
So kin ga ba za a ce cewa gwamnatoci ba su yi nasu ƙoƙarin ba, amma akwai zagon ƙasa wanda clearly shine abin da ya faru a wannan makarantar ta jihar Kebbi sati 2 da suka wuce, abin da ya tabbatar kenan.
Amma shin Dr. Aliyu Tilde, baka ganin akwai wasu dabaru na daban da za a iya amfani da su maimakon a ce an rufe makarantu, tun da shi kamar abin da group captain yake magana a kai, matsalar tsaron nan a arewa ne kuma akwai raunin fannin ilimi a arewan nan?
Na'am, daga farko ina son mu kawar da ganin laifin gwamnatoci saboda sun rufe. Wato ina ƙoƙarin in tabbatar da cewa one dai suna iya ƙoƙarin su akan abin da za su iya yi, sannan na biyu abin sai ya taho kamar ana son a tabbatar da wani abu. So kamar akwai wani campaign na ƙoƙarin satan yara da tada wani ɗan hankali haka da satan wanda suke coci da waye-waye domin a ƙarfafa waccan magana ta Donald Trump. Da yawa mutane suna wannan zargin. To dalilin da ya sa kenan gwamnatoci suka ga cewa to ai yaran nan tun da yake haka ne, bari a rufe makarantun a wuraren da ake tsammanin
akwai wannan matsala ta tsaro.
Na tsaro cewa ana nan ana sunsuna su da za a yi irin wannan barnan a gurarensu.
To ina ga wannan shine abin da ya sa suka mayar da yaran gida kafin wannan ƙurar ta ɗan shige sannan su dawo. Kuma dama can sun riga sun gama wannan satin, akasari revision ne za a yi, daga nan sai a yi jarabawa. So kusan an riga an gama term ɗin, to za a je break. Akwai lokacin COVID da haka ya faru, muka rufe makarantun gab da dama za su fara jarabawa. Da suka dawo shikenan sai suka fara da jarabawa, suka ci gaba da karatu. So ba na jin cewa wannan wani abu ne wanda zai jima sosai, amma kuma abubuwa ne waɗanda akan mu 'yan jarida da masu sharhi na yau da kullum mu zo mu yi ta addaban gwamnati da cewa sun bari an sa.